Wannan asiri ne na mallaka, baƙar mallaka. In ka ji ana baƙar mallaka, wannan shine asiri ne na baƙar mallaka. Saboda akwai mutanen mu waɗanda za su ce wai sun sa a yi musu mallaka, sun tura kuɗi can garin, sun tura kuɗi nan, sun je gurin wane, an ce musu wane ya san aiki, sun je buƙata ba ta biya ba. To ba za mu ce ba su iya ba, domin komai lamarin Ubangiji ne. Amma wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi, to daga lokacin in dai matsala ce ta mallaka a dai wannan rayuwa ta duniya ka wuce da ita. Ko mace ko namiji, duk wanda yake so ya mallaki wata, wala Allah kina so ki mallaki saurayinki ko bazawarinki ko mijinki ko wani namiji daban, ko kana so ka mallaki budurwarka, bazawararka ko wata mace daban, kana so ka yi mallaka, gigitattan mallaka, baƙar mallaka wacce takalmin kaza matuƙa raba, to ka daure ka aikata wannan asirin na mallaka, domin in dai ka aikata shi to ka daina yin wani aikin mallaka a rayuwarka ta duniya. In dai ka aikata wannan asirin, zance ya riga ya ƙare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masakan bincike da tambayoyi, ga masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka, baƙar mallaka, kaɗa'an sadidan la shakka. Wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi akan mallaka, wala Allah budurwarka ce za ka mallaka, ko bazawararka, ko matarka, ko wata mace daban, ko saurayinki kike so ki mallaka, ko bazawarinki, ko mijinki, ko wani namiji daban, to ki daure ki aikata wannan asirin. In dai kin aikata shi za ki ba da labari. Wannan asiri ne na mallaka, baƙar mallaka. Ana samun ɗan akuya baƙiƙƙirin ko kuma a samu rago baƙiƙƙirin, duk za su yi. Ko ɗan akuya ko afuwan, ko ɗan akuya ko rago, amma dai baƙaƙe wuluk su ake samu. Aiki ne na yasin, aiki ne bai da wani sarƙaƙiya, aiki ne yasin ce ake karanta ta ƙafa 129, shine adadin ya laɗifu. Adadin ya laɗifu kenan, ƙafa 129 haka ake karanta ta. Daga farko ya sunan Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin har zuwa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. An yi ƙafa ɗaya, sai a ƙara dawowa, za a yi ƙafa 300 da ƙafa 129, sai a kira sunan wanda ake so a mallaka, ko namiji ne ko mace ne, sai a kirawo sunan shi sau 129. Sannan sai a yi bismillah, sai a yanka wannan rago ko kuma ɗan akuya, sai a feɗe shi, sai a raba naman kaso 129, sai a sadaukar da shi ga mutum 129. In dai an yi wannan asirin, 24 hours buƙata ta biya.
Mana subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.